Ban san, ni dai ban san ya zan yi da mutane ba wallahi. Mutane suna da matsala wasu wallahi.
Assalamu alaikum. Malam Abdullahi, na ganka tun a guri ɗaya kana ta magana kai kaɗai a guri ɗaya.
Wallahi ka san me yake faruwa ne? Wani lokacin ina kunna datan wayata, idan na kunna datan wayata ina shiga wani abun daban haka, ba WhatsApp ba, Facebook ba. To kuma mutane suna yi min magana a WhatsApp, Facebook, suna gani na online, ni kuma ba na hawa kan online din. Suna yi min magana suna cewa ina musu wulakanci, ni kuma abin da ya fi damuna mutum ya mun sako ban amsa masa ba. To na ga wasu saƙonnin da wanda ba su yi mun daɗi ba, shi yasa ban san kuma ya zan yi ba yanzu. Ni kuma ina so na dinga buɗe data ta.
Ok, ka gane yanzu anan karka damu, akwai wani application da zan baka wanda zai taimaka ma. Ni ma da ina fama da wannan matsala, sai ga mutane suna cewa a Facebook sun mun magana na ƙyale su, kuma alhali ban shiga Messenger ba, ko kuma a WhatsApp ina misali ina duba wani abu a internet ko wani abu, sai wani ya min sako ya ce gashi ya gano online, amma ban kula shi ba. Sai ga mutane suna ta faɗa, suna ta kaza, suna ta kaza, kuma mutanen da bai kamata ku yi wannan da su ba, za ka kana ta samun matsala. Da haka zan nuna maka wani application wanda na san insha Allah zai taimaka maka. Duk wani application da baka son ka shige shi, baka son mutane su ganka online, za ka kashe shi. Domin yan uwa na tabbatar muku abin da nake faɗa, na kawo wannan wayar yanzu zan tura mai sako, amma ba za ku ga saƙon ba zai zo ba. Za a nuna min kamar ma baya online. Kamar haka gashi na yanzu na tura saƙon, kun ga yanzu an nuna min baya online, bai gani ba. Kuma yanzu kun gani ga wifi ne ma da ni ina amfani da data ta, saƙon ka ba zai zo ba, kuma ba za a nuna maka ina online ba. Da haka cikin sauƙi za ka yi amfani da wayarka ba tare da mutane sun takura ma ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkamu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne naku Hamza Salisu. A wannan bidiyon zan mana bayani akan wani babban application wanda mutane kowa yawanci yake bukatarsa. Wannan wani application ne, wani application ne wanda zai taimaka maka ka rufe duk application ɗin da baka so, domin idan ka buɗe data ka yi amfani da wayarka akan abin da kake so. Misali idan kana so ka yi browsing ne a internet, kai tsaye za ka yi, wanda yake WhatsApp ko wanda yake Messenger ba zai ganka online ba, balle ya ce ma kai mai rashin mutunci. Da haka na tabbatar da wannan application ɗin zai burge mutane da yawa sosai. Da haka kar ku manta ku danna wannan bidiyon alamar like, sannan ku sharing domin mutane suna buƙatar irin wannan application ɗin, domin na tabbata da zai taimaka musu. Yanzu mu je nuna mana yadda zaka ɗauko shi da yadda zaka yi amfani da shi cikin sauƙi. Yan uwa, idan kuna kallon bidiyon ma a Facebook, yadda za ku ɗauko wannan bidiyon hanya ce mai sauƙi. Kai tsaye zaka danna kan sunan wannan bidiyon, a nan sama zaka ga an ce ma wannan shine link ɗin, kai tsaye zaka danna shi. Idan ba gan shi ba, zaka zo gurin comment kamar haka. Bayan ka danna shi zai kawo maka fuska a nan kai tsaye. Kana dannawa zai kai ka inda zaka ɗauko wannan application ɗin cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Idan kuma dan uwa kana kallon bidiyon ma YouTube ne, kai tsaye zaka zo ka danna kan sunan wannan application ɗin ko kuma kan sunan wannan bidiyon. A nan ƙasa za a ce ma wannan shine link ɗin application ɗin, kai tsaye kana danna shi zai kai ka inda zaka ɗauko wannan application ɗin. Sannan kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka share domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin, ɗan uwa, ni kamar yadda na faɗa ina amfani da wannan application ɗin, ka gan shi a nan shine a nan gurin, kai ma ka ɗauko shi zai zo ma kan wayarka. Dan haka zaka shigo shi kamar haka. Ni na sake shi na goge shi ne domin na yi yan uwa bayanin shi tun daga farko har ƙarshe. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo a nan gurin, zaka ga wani guri an rubuta on da off, kai tsaye zaka danna shi kamar haka. Zai ce dole sai ka ba wannan application ɗin dama, sai ka zo ka nemo wannan application ɗin a nan gurin kamar haka. Ok yan uwa, bayan kun gama tsara komai, kun gama ba wa wannan application ɗin dama, sai ka zo zai kawo ma fuska kamar haka. To anan kamar yadda kuke kallo nan duk applications ɗin wayarka ne, duk wanda yake da kurama kai tsaye zaka iya dakatar da shi. Yanzu misali yanzu nan je na nemo WhatsApp kamar haka. Yanzu wannan WhatsApp ɗin da shi nake amfani, ina dannawa haka, to yanzu ba wanda ya isa ya ganni online, kamar ban buɗe data ba ta ba. Domin yan uwa na tabbatar muku abin da nake faɗa, na kawo wannan wayar yanzu zan tura mai sako, amma ba za ku ga saƙon ba zai zo ba. Za a nuna min kamar ma baya online. Kamar haka gashi na yanzu na tura saƙon, kun ga yanzu an nuna min baya online, bai gani ba. Kuma yanzu kun gani ga wifi ne ma da ni ina amfani da data ta, saƙon ka ba zai zo ba, kuma ba za a nuna maka ina online ba. Da haka cikin sauƙi za ka yi amfani da wayarka ba tare da mutane sun takura ma ba. Da haka zan iya zuwa Facebook shi ma haka da Messenger kamar yadda kuke kallo. Zan zo neme su a nan gurin haka, da kana gan su kai tsaye zan dakatar da su. Misali yanzu Facebook Lite haka shi ma na kashe shi, ba wanda zai ganni online. Duk abin da zan yi sai dai na yi, ba wanda zai ganni online. Don haka cikin sauƙi da kwanciyar hankali zaka dakatar da duk abin da baka so. Wannan application din yana da sauƙi, kai tsaye da ka tashi kana kunna shi da kanan kai tsaye, misali da ka kunna shi ana kawai sai ka zo ka dakatar da wannan application din idan baka so. Da haka na tabbata da wannan application din zai burge ku. Ok Malam Abdullah, ka gani da ka bi wannan hanyar da na nuna ma kai tsaye Za ka dawo komai normal, ba wanda zai dawo yana ma bala'i ko masifa na cewa me yasa kake ko bai da mai sako. Ya kake ganin wannan application?
A to alhamdulillah, kaga yanzu idan na so shiga cikin WhatsApp zan shiga, in ban so shiga ba ba zan shiga ba. Don haka mutane ba za su gani online ba, balle ma su ce ne musu wulakanci ko kuma ban amsa musu sakonninsa ba.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Yake yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku share, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.